Lokacin da ka gane Mujahid yana existing, gabaki ɗaya ka canza mu.
Akan me? I have no reason to worry about. Saboda ban taɓa cewa ina son ki ba.
Haka ne. Taɓa cewa kana so na ba.
Ko na taɓa?
No, baka taɓa ba. I think I got you wrong. See you next time.
Okay.
Har yanzu Jamila tana ganin kamar cewa da ni da kai mun yaudare ta ne. Shi ya sa ma ta amince da tayin da su Magaji suka yi mata. Sannan na biyu, da su Magaji ba su zo mata da wannan maganan ba, ba na tunanin Jamila za ta yi yunƙurin kashe ni, ba ma za ta yi wannan tunanin ba.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, da wannan ma.
Haka ne ma. Sannan kai ma kuma ina so Lawan, in dai har kana so na kuma kana ganin girma da kimata, to da Allah ka yi haƙuri ka yafe mata.
Sorry sir, zan koma asibiti.
Me za ki yi a can?
Ai kana gani a gabanka aka kira ni.
Kar ki ɗauki ɗan iska wanda bai san komai ba. Ni fa ba wawa bane, Asiya.
Yanzu fi sabilillahi ya Mujahid, wa ya kama ganar wawa anan? A gabanka fa aka kira ni a waya.
Ba daga asibiti aka kira ki ba. Me ya zama dole sai kin je? Me ya zama dole sai kin je? What do you want?
Bayan lura da waɗannan hujjoji da muka karanto da kuma shaidu da muka samu daga ɓangarori gaba ɗaya, Magaji Abubakar, Iliya Tanko, sannan da Moses Kasuwa, haɗe da Kabiru Garba. Waɗannan mutane su ne suka haɗa kai kuma suka tsara yadda za a kashe mai gidansu, wato Al'amin Ayud. A dalilin haka, kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Ita kuma Jamila Bello
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka, amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta.
Ina masu fama da matsalar cutar HIV?
Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba. Sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.